Abu na farko da yake wajibi a kanmu, kamar yadda na ambata, je kaka nemi kaset ɗin farko na wa'azin nan. Wajibi ne kowa ya san Allah. Wajibi ne kowa ya san Allah. Sanin Allah shi zai sa a bauta mishi yadda ya cancanta a bauta mishi. Sanin Allah shi zai sa a bashi matsayin shi daidai da ya cancanta a bashi. Amma mutumin da bai san Allah ba zai iya zabgewa Allah mutunci, zai iya cin zarafin Allah bai sani ba. Yanzu ku dubi masu cewa Allah yana da ɗa, tun daga mushrikai waɗanda suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne ‘yan mata, tun daga Kiristoci waɗanda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, su ma kansu ‘ya'yan Allah ne. Sai ka ji sun ce Jesus is a son of God, is a begotten son of God, and we are all children of God. Wai Isa zaɓaɓɓen ɗan lele ne ga Allah, mu ma kuma ‘ya'yan Allah ne ga magari. Kaga wannan rage darajar Allah ce, cin mutuncin Allah ne. Yahudawa kuma suke cewa Uzairu ɗan Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su gaba ɗaya, ya kafirta su, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam. Waɗannan da suka ce Allah shine Almasihu ɗan Maryam sun zama kafirai. Wani wuri laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai. Masu aƙidar Trinity of God, they are nothing but disbelievers. Sun kafirce wa Allah. Allah Allah, Isa Allah, sannan kuma Allah the Holy Ghost. Must be liars. Waɗannan maganganu da suka yi wa Allah zafi, sai Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Yace duk sanda aka ce Allah yana da ɗa, sai sama ke kamar te bindiga ta fashe. Kun ga ko ba abin da ke fasa sama sai abu ɗaya, shine mai tashin kiyama. Ma'ana sai sama ta ji ita ta shirya yanzu ma duniyar ta wargaje tun da an ce Allah na da ɗa. Watan shaqqul ardu, ƙasa ma ta zante kamar ta ɓaɓɓarke. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su kamar za su gangaro su turmishe masu irin wannan bakar magana. Me yasa? An da aulin rahmani walada. Saboda an yi wa Allah sharri, an yi wa Allah ƙazafi, an yi wa Allah bakar magana, an ci mutuncin Allah, an ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahman abida. Babu wata halitta da ke sama ko ƙasa sai ya zan ranar kiyama zai je gaban Allah a matsayin bawan Allah. Don haka Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa fa da ɗai ba zai taɓa jin kunyar a ce mishi bawan Allah ba. Hakan nan mala'ikun nan da ke kusa da Allah, su Jibril da Mika'il da makamantansu, ba wanda zai kyamaci a ce mishi bawan Allah. Wanda duk ya kyamar a ce mishi bawan Allah, sai Allah ya kaskanta shi. To rashin sanin Allah yana kaiwa mutum ya kwashe wa Allah daraja. To wajibi a san Allah, jama'a. To sanin Allah babu wata hanya sai an zaunar da kai an koyar da kai ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi kuma kamar ilimin science ne. Ilimin science akwai ɗan primary school da ake karantar da shi primary science, a karantar da shi health science da sauran health kaza kaza. In ya tafi secondary, a koma ana karantar da shi physics, chemistry, biology, abu ya ƙara sama. In ya tafi university fa, a koma ana koyar da shi engineering, pharmacy, medicine da makamantansu. Duk menene? Wancan ilimin ne da aka fara koya mishi tun yana primary 4 zuwa 5 zuwa 6, ana kiran shi primary science, health education. Yanzu shine ya haɓaka har ya zama ana kiran shi engineering, electrical ne, mechanical ne, menene menene koma dai. To haka tauhidi yake. Ana karantar da mutane tauhidi ne da gwargwadon yadda suke. Yara ƙanana Waɗanda ke Islamiyya za a fara koyar da su ne su san Allah. Man rabbuka, waye Ubangijinka? Sai a koya wa yaro, yaro ya san cewa Allah ne Ubangijin shi. A nuna mai kyakkyawar aƙida game da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Me yiwa ya ce maka, "Malam, ban gane me ake nufi da abokin tarayya ba." Sai ka ce, yanzu wannan wandon naka zai yiwu kana saye da shi kuma a ce wani ya zo ya shiga? Kaga zai ce a'a. Wato kai kaɗai kake sa wandon nan, ba zai yiwu ku haɗa kafa da wani a cikin wandon ka ba. Eh, sai a ce to kwatankwacin haka Allah shi kaɗai ake bauta, ba a haɗa shi da kowa. Ai kaga zai gane wannan misalin ko? To haka ake karantar da shi. Yana girma ana ƙara aza mai tauhidi. To in ya girma sai a rinka ɗibo mishi ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi ingantattu ana koyar da shi. To hanya kaɗai kenan da ake sanin tauhidi. Duk wata hanya saɓanin wannan ba zai taɓa yiwa mutum ya san tauhidi ba. To da muka kauce wannan hanya a shekarun baya a ƙasar nan, sai muka waye gari ba a san tauhidi ba. Sai muka gada a karatuttukan zaure ana cewa an ka karanta tauhidi ya maka yawa, za ka ce babu Allah. Saboda za a ce maka Allah baya sama baya ƙasa, baya gaba baya baya, baya gabas baya arewa, baya kudu baya ainihin arewa, baya gabas baya yamma. To ƙarshe me ake so a ce maka? Babu shi kenan. To don haka sai a ce to tsaya nan, in kai zurfi za ka ce ba Allah. To yaushe za a ce tauhidi ya tauhidi kuma sai da ka gama cika kuma sai ka ce ba Allah? Ina ma'anar tauhidi? Babu tauhidi jama'a. Yaushe za a ce mutum ya yi karatun fiƙihu, fiƙihu ya yi fiƙihu, kuma wata ran sai ce alwala ƙarya ce? Sai mu ce na'udhu min billahi min fiqhin yajruna ila fisqin. Sai mu ce Allah ya tsare mu daga fiqihun da zai ja mu zuwa ga fasikanci. To kun ga jama'a, wallahi a zage ana karantar da tauhidi. Tauhidi shine haƙƙin da Allah yake nema a kanmu. Matuƙar kai tauhidi, in aka tashi kiyama duk gwagwarmaya, duk ɗauki ba daɗi, sai ka shiga aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi sahihi daga sahabi Mu'adh dan Jabal. Mu'adh ya ce wata rana manzon Allah ya goya ni akan jaki muna tafiya. Muna cikin tafiya sai manzon Allah ya ce, kai Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin da bayi ke da shi kuma akan Allah? Ya ce Allah da manzon Allah suka sani. Manzon Allah ya ce haƙƙin da Allah yake nema akan bayan shi shine su bauta mishi, kar su haɗa shi da kowa. Yanzu wannan maganar da ni ake, da kai ake, da ke ake, da ku ake, da kowa ake. Duk wanda wannan magana ta isa kunnen shi to da shi ake, ya bauta wa Allah shi kaɗai, kai ya haɗa Allah da kowa. Ka taɓa yin tuntuɓe, wa ka kira? Allah. To ka zama muwahhidi, ka zama mai tauhidi. Amma kana gabza tuntuɓe ka kira Shehu Usmanu ko Shehu Bello ko Shehu wane ne ko wane ne, ka yi shirka. Abin da ake nema da kai ka ce astaghfirullah. Domin waɗannan mutanen da kake kira, Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ai waɗannan da kuke kira ɗin nan waɗanda ba Allah ba, su ma bayin Allah ne. Shehu Usman yaya aka yi zama shehu? Ai shehu ba sunan shi ba ne, sunan shi Usman. Me yasa ya zama shehu? Shehu ai daraja ce, professor kenan. Me yasa ya zama shehu? Biyayya Allah. Inda mai sabon Allah ne ba zai zama shehi ba. To innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan da kuke kira ɗin nan waɗanda ba Allah ba kuke bauta musu, bayan Allah ne irin ku. Don haka ya rage maka ko ka ci gaba da ainihin kiransu ko ka daina kiransu, ka koma Allah kaɗai za ka kira. To abin takaici, mushirikan da baƙaƙen arna ne, amma mushirikan yanzu baƙaƙen arna ne, baƙaƙe sitik. Su mushirikan da baƙantaka arnantakarsu tana bayyana ne a halin kwanciyar hankali. In suka samu kansu a ni'ima, za ka gansu da fankama, za ka gansu da ji da kai. Wani kafiri mai kuɗi ne a Makka, yana da 'ya'ya samari guda 9, sai su taso shi a gaba yana tafiya yana banga-banga, yana cewa waye isa, wane ne ya isa? Ya zo ga haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai da ka ce in mun ƙi binka za mu shiga wuta ranar kiyama. Ya ce a ƙaddara ma kiyama gaskiya ce, ya ce kaga waɗannan za su tsaya mu.
Ya ce kuma ina da dukiya. Wannan magana da ya faɗa, Allah ya ji zafinta, dan annabin an gaya mai bakan magana baya rama, Allah ke rama mishi. Allah ya ce: "A fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada, attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda." Wallahi babu mutumin da Allah ya fatattaka shi a cikin Qur'ani kwatankwacin mutumin nan. Allah ya ce baka ga wannan mutum ba da yake da'awar cewa wai ranar kiyama 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya mishi. Allah ya ce ga tambaya ane mai: attala al-ghaiba, ya leko gaibu ne kiyama, ya leko ta ne, ya yi forecasting na kiyama, ya hasashi kiyama, an nuna mai kiyama ne tun kan ayi, balle ce ya ga matsayin shi ya yi kafirci a nan duniya kuma a kiyama ya tashi ya zama dan aljanna? Ya leko kiyama ne? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko alkawari suka yi da Allah cewa yayi kafirci kuma Allah ya saka shi a aljanna? Allah ya ce kalla, da ɗai ba ɗayan biyu, sanaktubu ma yaqulu. Allah ya ce duk abubuwan da yake faɗi sai mun rubuce su. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, azaba kuma za mu faɗaɗa mishi faɗaɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu, duk dukiyar da 'ya'yan da yake alfahari da su za mu bar mishi su a nan duniya, wasu za su gaje su. Wa ya'tina farda, zai je gare mu yana tilo, matsiyaci. Jama'a, ladabi ake a gaban Allah. Wallahi ba a ka gaya wa kowa bakan magana da sauƙi, amma wallahi Allah ladabi ake mai. In kai ɗaya in yi fata-fata da kai, to shikenan ka tashi aiki. Saboda haka jama'a musulmi, matsalar tauhidi matsala ce mai matuƙar muhimmanci, ita ce babbar hanyar sanin Allah. Kuma shi tauhidin babu yadda za a san shi sai an je an koyi Alƙur'ani, an koyi hadisi. Shi kuma Ƙur'ani da hadisi yana da malamai waɗanda su suka san shi tun daga karanta shi da fassara shi da fitar da ma'anar shi. To matuƙar ba a koya a wurin waɗannan ba, sai an samu tangarɗa. Duk mutumin da ya ce yana da wata hanya da zai fahimtar da mutane tauhidi ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba, wallahi a ce ƙarya yake. Kamar mutum ne ya ce ka zo zan koya maka, za ka zama medical doctor, ƙwararren likita, amma ba za a koya maka physics da chemistry da mathematics da biology ba. Ina 'yan boko, kuna jin zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Faufau abokwance a ce za a mai da kai medical doctor ko injiniya, amma a ce ba za a koya maka waɗannan muhimman darussa waɗanda suke da alaƙa ƙawiyya, dangantaka mai ƙarfi da wannan karatu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai taɓa yiwuwa a ce za a koya maka kafintanci, amma ba ruwanka da kusa, ba ruwanka da guduma da zarto? Zai yiwu? Kaga kowa ya gane misalin kenan. Yawwa,